الرحيم، وأصلي وأسلم على رسول رب العالمين البشير النذير الداعي إلى الله بإذنه والسراج المنير، وعلى آله ساداتنا المطهرين، وعلى كل من تمسك بهم بإحسان من الصحب والتابعين وسائر الأمة إلى يوم الدين. Amma ba'du, sakamakon zance da ya zo min daga 'yan uwa bisa ga sauya magana ta da aka ce wasu da tsoron Allah ya musu karanci suka yi, suke iyar da ita bai-bai, suke canja mun ita sama a ƙasa. Hakikar abin da nake yaƙa, nake kawarwa, suke ƙoƙarin su kuma nasabta min shi da tabbatar min da shi. To shine na ga cewa kamar da masu magana ke faɗa, waƙa bakin mai ita tafi daɗi, mafi kyau a in daɗa ƙarin bayani taƙaitacce, don da abu ne mai faɗin gaske, ba zai yiwu a ce in tauna shi babi babi ba, balle fasali fasali. Karatu ne na sama da shekara guda, wanda kuma yake son ya fahimci karatun sai ya biyo daki daki daga yadda karatun ya taho har zuwa inda aka yi maganar da wasu suka datse ta suke juya. Wanda irin wannan datsewar ne wasu daga mushirkai suka yi wa kalmar la ilaha illallah, suka tabbatar da akasin abin da take iyarwa na saƙo, shine kore duk wani wanda ba Allah ba a matsayin Ubangiji. Ba kuma ma mushrikai ba ne, mulhidai ne masu inkarin samuwar Allah, sai suka yi amfani da kalmar suka ce farkon naku, farkon namu, ƙarshen naku. Suna nufin la ilaha, su sun tsaya iyana, babu wani Allah, ko babu wani abun bauta, ko babu wani mahalicci mai samarwa. Suka ce to su sun tsaya iya nan, kalma illallahu kuma sun bar wa waɗanda suka imani da ita su ƙarasa. Ma'ana dai ko kalmar shahada in aka raba ta biyu sai ta zama akasin saƙon da take ɗauke da shi. Ballantana maganar gajiyayye ƙasashe wanda yake kamanni, yadda za a datso maganar mutum ba a ji farkonta ba, ba a ji ƙarshenta ba, a datsi tsakiyarta, to a dama ba a tasan ma'adalci ba. Da haka ya jama'a, wanda duk yake tsoron gamuwa da Allah da hisabin ranar lahira ya ji magana daga bakin mai ita. Duk wani wanda ya nasabta min taɓa alfarman ma'aikin Allah salawatu rabbi wa salamu alaihi, ko alfarmar yardaddun sabon ma'aikin Allah, to ya mun ƙage, kuma tabbas yana da shari'a mai tsayi da ni a ranar lahira. Domin a iya sani na ma, alhamdulillah, babban aikin da na sa gaba kuma na sanu da shi a tsakanin al'umma shine kare alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan har gun magautan takan yi daren kure su furta ka. An sha samun munasabobi, a wasu sun afka alfarman ma'aiki, masu ƙiyayya da adawa da ni suke cigiyar cewa ina nake, saboda iya sanin su sun sani kai da fata kan jiki kan ƙarfi, ba ni da aikin da ya wuce kare alfarman ma'aiki. Har gun magauta sun san wannan. Shi ma kuma wannan zancen da suke juya mun irin tance dai kare alfarman ma'aikin ne daga farmaki na miyagun hadisai ƙirƙirarru da aka nasabta masa sallallahu alaihi wasallam, ni ko nake korewa. To irin wannan ɗin dai shine wato suke ƙoƙarin sai su datse, sai su ce wani abu da na kore ni nake tabbatar da shi. Kuma hatta su miyagun hadisai waɗanda na tsaya kai da fata gurin tantance su da nuna al'ummar musulmi cewa ba gaskiya ba ne, ba a yi ba. Ba haka kawai na tsira abin ba. Duk mai bibiyar abin da midiya ta duniya take kai a yau Yake ganin programs da ake gudanarwa a satellite, yake kama tashoshi na magautan musulunci da suka buɗe musamman don yaƙi da addinin musulunci. Bil akhasi wata tasha mai suna Al-Hayat, Qanatul Hayat, wadda take Alƙahira a Misra da Kiristoci suka buɗe ta. Duk mai bin wannan tasha shaida ne, in dai addini ya dame shi, cewa lallai ya wajaba a tashi a kare alfarman ma'aiki daga irin waɗannan ƙazaman hadisai ƙirƙirarru. Domin me? Waɗannan magauta na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da irin su waɗannan ƙazaman hadisai suke amfani suna farmaki kan ma'aiki, suna rushe annabta, suna rushe musulunci, kai har ma saboda samun gangara sai su buɗe filin yin waya. Amma ka ji shiru, babu wani taɓuka komai. Galiban sai mata, sai ƙananan yara suke kira, kuma sun kira su fata-fata da su, ya zama a ƙarshe a gama shiri su yi cikakkiyar nasara a zahiri, hatta kai ga ridda. Ni na gani a Jazira shekara kusan 4 baya ko 5 sun yi program kan ridda a ƙasar Misira, suna cewa ta haura mutum miliyan 2. Daga wannan abin da ake raina wannan shekara sama da 5, aƙalla za a yi 5 in ba a fi ba. Na ga wannan program. Wannan takaicin da ya sa na tafi har Misira, na yi tikiti, na yi biza, na sauka a Misira, na nemi mu zauna da shi mai yin wannan program mai suna Akhrashid, wanda nake ce masa Akhsharid. Suka yi min hanya hanya, suka ƙi bari mu haɗu da su, har kwanuka na suka ƙare, suka zuba sharuɗa waɗanda suka zama ba zan iya cika su ba. Da ƙarshe na juyo. Ba wai a nan na fara ba, sai da na bi su haccan. Kuma har gobe cigiyar nake mu samu damar da za a zamanantar da al'amuran, mu dinga yin kwabo da kwabo da shi. Saboda me? Idan mutum ya kalli program ɗin wannan mutum zai samu damuwa ta hakika, sadda zai buɗe Bukhari ya ja layi, ya kewaye lafazi, ya ƙalubalanci musulmi. Manyan lakcarorin Jami'atul Azhar da shehunan Ƙahira da ma na duniyar musulunci suna kallonsa. Abin takaici ka ji shuru, ko kuma a samu wanda suka yi ƙarfin halin kiran, amma sai ka ga gwamma ma ba su kiran ba, domin ba sa iya taɓaka wani abu. Saboda me? A gurin su waɗannan hadisai sai yayi ne, suna kokawa ne gurin tabbatar da hadisan ta wata fuska wanda ba za ka iya ba. Yanzu bisa misali, hadisin mace da Bukhari ya rawaita 5120, anna mar'atan ja'at ila rasulillah ta'ridu alaihi nafsa, ya ce wata mace ta zo gun manzo Allah ta bijiran masa da kanta. Qalat ya rasulullah alaka bi haja, tace ya ma'aiki Allah, kana da buƙata ta? Fa qalat bintu Anas, yar Anas tace ma aqalla haya a hawa sau atahu wa sau atahu, lalle ba ta da kunya, kunyar ta ta karanta. Wa sau atahu wa sau atahu, wannan abu ya munana, wannan abu ya munana. Qala sai Anas ya ce ya khairu minki ragibat fin nabi, ai ta fi ki alkhairi, kwaɗayin annabi te, ma'ana sha'awar annabi te. To duk in ka tsaya ɓata lokacinka da dabaru da kaucewa cewa aure ne, magana aure ce, ƙarshen abin abu biyu sai ya zo ya zama maka tarnaƙi, ya hana wannan tawilin karɓuwa. Abu na farko dai, ita ‘yar Anas da Anas yake gaya wa hadisin da ta ce wasau a tawo wasau a tawo, ba ta fahimci aure ba ne, da ba ta kira ci abu ya munana ba, inda magana aure ake. Shi kuma Anas bai mata taƙibi kan wannan ba, yadda ta fahimta aka yi batta. Wannan tarnaƙi na ɗaya kenan, faɗin ta ma aƙalla ya awa sau a tawo sau a tawo. Abu na biyu, hadisin nan yana da wasu hanyoyi da suka fito da wannan abin da mafi munin bayyana. Idan misali mutum ya tafi cikin Muslim 2326, zai ga dai hadisin gashi daga Anas ɗin da wata sigar da take kore duk tawilin da za ka yi. Cewa annamur atan kana fi aqli ya shay'un, ita ce dai wannan ɗin, wata mace wadda take da taɓin hankali. Qalat ya rasulullah inna li ilaika haja, ya rasulullah ina da buƙatarka, inna li ilaika haja, ina da wata buƙata zuwa gare ka. Fa qala ya umma fulan, ya ce mata ummu fulan unzuri ayyas kake shi ta aqdiya laki hajataki. Yace ki samu asikak, jam'u sikka, ki samu wani kwararo mai duhu da loko a ciki, shine sikka, wanda yake da loko da zurfi, wanda ma'ana za a faku ciki ba tare da ido ya ga mutum ba, sikka kenan. To ki samu irin wannan gun ki je hatta aqdiya Hatta aqdiya laki hajataki, in zo in biya miki bukatarki. Wannan wace irin buƙata ce? Wannan wace irin magana ce? Wannan wace irin riwaya ce? Ma'aiki a gidansa mace ta mai magana ta ce tana da buƙatar sa, ya ce ta tafi ta nemi kwararo loko ta shiga ta jira shi. Me yasa ba zai a biya mata ba a nan? In ka ce magana aure ce, dama shi aure haka yake. Ca nake batun sadaki ne, batun shaidu ne, batun ɗaura aure za a yi. Aka ce tafi ki je ki jira ni in zo in biya miki bukatarki. Muslim ya ce fahala ma'afi ba'd durqiya ta faragat min hajatiya. Ya je kaɗaita da ita daga shi sai ita halaki ne. Fi ba'd durqiya, irin waɗannan hanyoyi wanda sikka hatta faragat min hajatiya, ta biya bukatarta. Duk duniya har yau ba wanda ya faɗi buƙatar nan. Ya ce mace ta ce tana da buƙatar ɗa namiji, ya ce ta je ta nemi kwararo ta jira shi. Gashi can a wata hanyar shi mai ba da hadisin nan ya faɗa cewa ta mace ta ce da annabi kana da buƙata ta Esther ta ce abu ya munana, abu ya munana. Ya ce a kwaɗayin annabi ta. Duk wata hanya da zaka biyo ka haɗa hanyoyin hadisan sai ka sun rushe duk tawilin da zaka yi. Al'amarin da ya sa hatta irin su Ibn Hajar da suke da kulumbotan su ta lauya zance bai iya tawilin hadisin ba. A koma cikin Fathul Bari a duba wannan hadisi cikin mujalladi na 9 gashi za a same shi shafi na 89. Insha Allah za a ga tabbatar da wannan abin da mummunar ma'anar nan ita ya tabbatar. Yace fil hadisai ni jawazu ardil mar'ati nafsaha ala rajuli wa ta'rifi ragbataha fihi wa alla gadadata alaiha fi dhalik. Waɗannan hadisai guda biyu wanda wani murɗiya yayi a nan, hadisan daban-daban ne, hanyoyin karɓar su ma daban-daban ne, amma saboda munin abin yayi wannan murɗiyar, mai neman bayani cikakkiya da bi karatun da na yi bayani wara-wara gwari-gwari da kowa zai fahimci munin abin. Ya ce hadisan suna nuna halaccin mace ta bijirarwa da namiji kanta da sha'awar ta gare shi, kuma babu abun kunya gare ta dan ta yi haka. Ya ci gaba da cewa annal ladzi ta'arudul mar'ata nafsa alayhi bil ikhtiyar lakin la yanbaghi an yusarriha laha bir raddi bal yakfi sukut. Shi ma kuma in ta zo ta ce tana buƙatar sa, hadisi yana nuna zai iya amsa mata, sai dai ba sai ya fito ƙarara ya faɗa ba, yayi shiru a aikace kawai ya nuna in har yayi buƙatar ta. Wannan shine abin da magabatan suka ce. Magabata gashi su ne abin da wannan shine wanda ake cewa la hijrata ba'da al-fath. Ba wanda yayi Bukhari sharhi kamar na Fathul Bari. To abin da zaka samu kenan a ciki. Mai cewa juyawa ake ba haka magana take ba, to ga waɗanda ake cewa a tambayar suka fi kowa fahimtar maganar nan, shi ya san abin da ake nufi kenan, haka ya tabbatar. To irin su Rashid ɗin nan ko Sharid da magautan ma'aiki yanzu fa suna bi ne suna ɗebo irin wannan ƙazamar riwayoyi suna rusa musulunci, ana ta ridda. An ga yin a Yaman an samu ridda jama'iyya daga irin waɗannan programs da suke. In ka ɗauko hanyoyin hadisan zaka lata akuzu biyadi rasulillah fatan daliqu biya su sha. Mace na kama hannun annabi ta tafi da shi inda ta ga dama. Me ma'anar kama hannun annabi ta tafi da shi inda ta ga dama? Fi hajatiha, cikin biyan bukatarta. Wannan in ka koma cikin Muslim ka samu 2226, Ibnu Majah 4170 da bakwai, a Bukharin ma 672. Batun mace ta zo ta kama hannun annabi ta jashi ya je biya mata buƙata. Ya jama'a, sai a faɗi wace buƙatar ce, inda ba dama ƙofa ake son buɗewa ta tuhumar ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam ba. Mace ta kama hannun namiji, me zai zo a tunani? To wannan ko an sa kaidin ma zai zama akwai taɓa alfarma, domin su suka ruwaito. Nana Aisha tana rantsuwa hannun annabi bai taɓa hannun wata mace da ba matarsa ba sai ku yangarsa. Kuma yau gashi wannan riwaya tana cewa ba haka ba ne. A al'adarsa ce ma mace ta kama hannunsa ta jashi ta tafi da shi kwararo ya biya mata buƙata. Ya jama'a, irin waɗannan hadisai su yanzu magautan musulunci suke ɗewa suna rusa mana addini. Akan irin su ne na je har Misra domin me? Ni alhamdulillah ta kan itibari da tadqiqi na samu yaƙinin babu waɗannan hadisai ba a yi su ba da ɗai. Tatsuniyoyi ne, ƙarairayi ne, ƙagaggun labaru ne. Wanda shine laifin da waɗanda suke cewa na yi zagi, wannan da nake cewa ba a yin ba shine zagin sahabi. Saboda wai shi sahabin da ya ce an yi, ka zage shi tun da ka ce ba a yi ba. Kenan a bar annabi da datti shine zaman lafiya. To ni a gani na mu wanke annabi a ko ba komai shine ginshikin addini na ɗaya kenan. Na biyu kuma shine gaskiyar abin da ya faru. Na biyu kenan. Na uku, duk wanda zai rushe a muƙabilin ginuwar annabi to lallai ya rushe. Duk wanda annabi zai rushe a muƙabilin ginuwarsa, lallai wannan mutum haramun ne ya ginu. Kuma irin wannan ba ɗaya ba ba biyu ba suna nan na kawo barkata. Yanzu mu ɗau wannan, in kai tawilin waɗancan hadisai ka ce ba haka Kai yanzu ka kafe wanda su Ibn Hajar duk ba su gane wannan abin da yanzu kai zaka ce ma'anar hadisi ni na juya maganar hadisin Anas. Yanzu wannan littafin da yake hannu, Tarihu Dimashka na Al-Hafiz Abul Qasim Ali bin Al-Hasan bin Hibatullah bin Abdullahi Shafi'i Al-Ma'ruf bin Asakir. Ibn Asakir Dimashqi ya rubuta shi. Idan ka ɗauko mujalladin nan da yake hannuna na 43, ka buɗe shafi na 211, za ka gani Anas ya kawo wani hadisi wanda duk duniya an taɗu ba da za a yi tawilinsa, ba da za a yi a wanki ma'aiki in ba tabbatar da rushewarsa aka yi ba. Hadisi ne ƙazami mafi muni daga wancan. Ya koro shi da isnadin da shi Ibn Asakir ɗin da ya ka hadisin ya zo daga bana ko kawai rusa isnadin ya kasa. Amma me yake faɗa a hadisin? Yake cewa dakhala alayya annabi sallallahu alaihi wasallam fi yawmil jum'a wa ana afidu alayya shay'an min al-ma'a fa qala li ya Anas gusuluka lil jum'a am lil janaba, gusuluka lil junub lil jum'a am lil janaba. Da muni ma fassarar hadisin kansa. Fa qultu ya rasulullah bal lil janaba. Fa qala an-nabi ya Anas alayka bil habbaika wal fadnaika wad dagidaini wa mathnaini wal misaini wa usul al barajim wa usul al sha'ri wa snai ashara naqaban min sab'atun fi wajhika wa ra'sika wa snaini min fi suflaika wa salasin fi sidrika wa surratika fa wallazi ba'asani bil haqqi nabiyyan law tasalta bi arba'ati anhurin bi arba'ati anhari dunya sayhan wa jayhan wan nil wal furat lam tan wa lam thumma lam tunqim lalaqita Allah yawmal qiyamah anta junub. Ko gashi dai yadda ya koro hadisin ya ce sun yi. Sai ya ce qala fa qultu ya rasulullah, na ce ma ki Allah wa mal habbaika wa mal fannaika wa mal dagidaini wa mal masnaini wa mal misani. Yace tambayi annabi meye waɗannan abubuwa, me ma'anar su? Fa akhadha bi yadi fa auma ilayya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadihi. Fa atina fa a farkon hadisin ga ya ce dakhala alayya ana afidu alayya shay'an min alma, kenan aban daki yake na wanka. A kuma wannan yanayin ne duk abin da yake faruwa wannan yake faruwa. Yace me fa auma ilayya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadi an alhiqni falahiqtuhu fa akhadha bi yadi fa ajlasani bayna yadayhi. A wannan yanayin wa qala li ya anasu amma labbaika fala haikal fawqani wa amma fandaika fannaika fa kuka sufulani wa madagidani wa mal masnani fa huma usul afkhazika wa amma almisani fa tafrishu udhunaka wa amma usul barajimi fa usul azafirika fa wallazi ba'asani bil haqqi yakun. Yanzu wannan wata tawili za ka yi wannan. Ibn Asakiran da ya ka hadisin kansa ya kasa rusa kuma isnadinsa ya tabbata hadisi ya inganta zuwa ga Anas ya faɗi wannan. Wanda yake fassara sa hadisin shiga Khaibar da yake ta faɗa su wannan hadisai da ƙazamai kala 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 kala. Gashi nan ƙarara ya fito ƙarara yayi maganar miye wannan duk tawilin da zaka yi ya rushe shi a nan. Cewa ga manufar waɗancan hadisai duk da yake ta faɗa. Su maganar saukar gairu ulid darar. Wanda Bukhari kansa babi yayi ya ce shi sunan babin su abin la'akari da su babi fi kum fahizi. Su abin da suke la'akari da shi a riwaya isnadi ba ma'anarta a addini ba, ba addini ba. Yace isnadi suke kallo, komai munin magana in isnadi ya inganta su za su karɓi ta, dukkanta in ba ta da isnadi za su aji. Sunan babin kenan. Sadda na zo zan bijir da babin nan na aje har kuɗi masu maƙudan kuɗi lokaci mai tsawo ina ƙalubalantar masu ban ƙage-ƙage suna canjan zance cewa su fito da fasalin, duk suka kasa. Daga radda na fito da shi zuwa yau ba wanda ya tari. Jama'a irin wannan na fitar da ya fi 100, amma sun ɗauko abu guda ɗaya sun datse, sun juya shi shi ma guda ɗayan. Kuma abin nan ni korewa nake, magautan musulunci suna amfani da shi gun rusa addinin nan da rusa ma'aikin nan namu. Da haka muke ƙoƙarin tsarkake ma'aikinmu, kuma ba da san rai ba, da faɗar gaskiya. Sai kuma a samu wasu yanzu su koma su dinga caccanja zantuka. Yanzu hadisin Bintu Milhana da ya mata ba ana cewa wai an ce ittaka inda kuna ta ana zame zame wai ba ci aka yajin gina jikinta ba. Ittaka inda in tana da wata fassara, nuna wani malami da ya fassara ittaka inda ba da ma'anar jingina jikinta ba. Kawo malami ɗaya, dukkan su sun san ittaka inda ma'ana jingina jikinta. Kuma a me yayi tun ma zai kai dariya. To dahikan nan karatu ya fito domin kowa ya sani a riwayoyin ba dahikan nan a mafarki ma ne yayi dariyar.
Kenan ittika'a inda ma'anarsa a wannan yanayin na ittika'i inda a sannan yawan na mafarki kuma a me mafi munin wasfi wai kwarkwata ake kama annabi akan sa, wanda shi kansa wannan ya kamata mu kishin ma'aikin Allah. Sadda da aka kiran kwarkwata, ma'ana an kira ƙazanta, an kira dauɗa, an kira rashin tsafta. An nasabta su ga wanda duk aka ce ana kama masa kwarkwata a jika, an san abin da yake kawo kwarkwata, musamman ɗa namiji. Ɗa namiji da kwarkwata. Shi kansa wannan cin mutuncin ya isa. Wanda kuma gashi wai mutane ba wannan ne ya dame su ba, sai a dinga wai an juya, an juya, aka juya wannan magana iya ita ta cewa an kama kwarkwata bata isa musiba ba. Mu murwaitar cewa annabin mu kwarkwata ce jikinsa ake kama mace, kuma macen nan da har yanzu an rasa ta'arifin wace ce. Ka tambaye su wace ce wannan, sai kama kame, kama kamen ba hujja. Kwanaki wani malami ya faɗi wannan, ya ce Ibn Wahab ya ce Yakun ba annabi ce. Na kalubalance shi ya kawo nasabarta da annabi, babu. Na kuma kawo masa hadisi cikin Bukhari da annabi Anas din ya ce annabi ya ce dalilin da yasa yake zuwa gidanta jin kanta yake, an kashe dan uwanta tare da shi. Ina magana cewa Yakun ba sace, shi bai san haka ba, shi annabi. Anas bai san haka ba. Daga ba suka kirkire ta. Amma Buhari yana nan cewa tausayi ne yake annabi ya je ta dafa mai abinci, ya kwanta shimfiɗarta, ya jingina jikinta, ta kawo ma kwarkwata, ya yi bacci a jikinta saboda tausayi. Haka yake a Bukhari. Ya ilahi jama'a, kamata mu kishin addinin mu, mu kishin annabin mu. Ni idan kun fi ƙarfi na, kuna ga za ku yi mutsike ni, za ku tunzura hukuma kaina. Su wannan daulolin na duniya da suke amfani da wannan hadisan suke ruguza addinin, za ku iya musu wannan abin yanzu da kuke ci aimun? Za ku tura musu jami'an tsaron Najeriya gaba ɗayan su, gaba ɗayan jami'an tsaron Najeriya a kun san a gaba ga waɗannan dauloli ba su isa bataliya ba, gaba ɗayansu. Daulolin da yanzu ke yaƙar musulunci da waɗannan abubuwa. Kwanan nan shugaban ƙasar Faransa ya fito ya kikkita ma'aikin Allah da irin waɗannan hadisan suka dogara. A kan su ne zanen da aka yi da su ne. Me kuka iya yi? Kawai ce a kar a sai kayanta, an koma kowa su yaki. Dan ko kun siya ko ba ku siya ba, tattalin arzikinsu ya wuce maganar wannan ɗan cinikin na ƙasar Afirka, matalauciyar ƙasar da kullum a cikin ba mu sadaka suke. Ba ma mai ba da sadaka hannun Najeriya buɗe tafinta kullum irin Paris Club. Sadaka mafi tsoka daga Faransa take zuwa. Faransa sadaka take ba wa 'yan Najeriya. Ba ta wani buƙatar su sai kanta kuka su siya. Da tana buƙatar cinikinsu da ba ta dinga ba su sadaka ba. Paris Club ya fi kowanne sadaka kauri da Najeriya take samu daga waje. Faransa ce take ba da ita. Da haka in ba ku san me kuke ba ku sani. Mu tsaya mu yi tawaye cikin littafan nan da aka yi wa annabi zagon ƙasa a ciki. Inda gaske muke. A Faransa ba na abu da za ku iya yi mata in kun ce ni a farmin masu yaƙar annabi da waɗannan abubuwan za ku ce a far musu. Za ku ga commissioner of police ya je yaƙi Faransa? Za ku ce mai yaƙi Denmark ko Germany ko Ingila ko America wanda a nan abin ya katutu? Za ku ce mai commissioner of police ko IG ya tura jami'an tsaro su je su far musu? A'a, kowa kun san wannan wasa ne, ba zai yiwu ba. To ashe mai gaskiya mu yi tawaye na gaskiya kan littafan da suka yaɗa sharri. Domin gashi nan duk wanda ya san bayanai na zai ji ba da san rai ba, ba da ƙarfi da ƙarfi ba, da hujjoji nake fito da dalilai cewa ba a yi ba, ƙage ne, ƙarya ne, ga yadda abin ya faru. Na Ummu Haramin nan na yi karatu cikakke a ɗakin na Maimuna matar Annabi akai. Wannan mafarki tare da ita yake kwance wannan mafarki. Ummu Haram Annabi bai taɓa zuwa gidanta ba ko sau ɗaya. Duk na yi bayani cikakke, da haka dai taƙaice shawara ta ga masu sauraro su fahimci cewa aiki fa nake gagarumi na kare addini, kare ma'aikin Allah, ceton musulunci daga rintsin da ya taso. In ba a dafan kan wannan ba, ba a yaƙi ni ba. Wanda duk bai dafan ba bai kamata ya yaƙi ni ba. In kuma wutan nan fa ta taso za ta cinye kowa ne. Mafi yawa daga malaman nan sun gane magana ta. Abin da yasa suka burtse da gangan suke min jafa'i, suke min ƙage, shine suna ganin kamar idan aka bari wannan koyarwa ta fahimtu, waɗannan hadisai aka killace su, cikin biyu sun samu kansu a matsala ɗaya. Ko dai haƙurar su da karanta hadisan nan, a ganin su shaiɗan ya raya musu cewa sun tawaya ce gare su, su sun gaza gane wannan hadisai, wani ne ya gano musu su, ba za su yadda da wannan ba. Ko kuma a'a, su ci da ƙarfi, su ci gaba da koyar da waɗannan hadisai Wanda kuma an yi bayanin hakikar su kuwa san ƙarya ne, shi ma wannan ba zai yi ba. To wannan ta sa suke ta wannan yunkurin ci a rufe muryata, a hana ni zance, a taron dangi kaina, wanda a saɓaninsu da a kan Allah ma sun ce sun yafe wa juna, amma sun ce ina taɓa sahabbai, da haka ni babu yafiya tsakanina da su. Wannan agunsu Allah sai yana sama yana kuka yana dariya yana hawa yana sauka. Wannan kuma nasu Allah aqida ash'ariya ce da shi. Sun ma bambanta a Allah, bambancin da ba mu haɗa, amma sun ga cewa Allah bai kai a yi wannan a kansa ba, a haɗu a kan manzan Allah. Wannan na ganin iyayensa kafirai ne, wannan na zagin iyayensa na kafirta su. Wannan kuma da yake ganin su mumina ya ce ya yafi a haɗe, mu dai yaƙi masu taɓa sahabi. To ya ilahi, sahabi ya fi Allah kenan, sahabi ya fi annabi, ya fi iyayen ma'aikin Allah kenan. Kun yafe wa junanku kan saɓaninku na aƙida da har abada ba zai haɗu ba. Ibnu Taymiyya ya faɗa ƙarara da mai aƙida asha'ira gwammakir abin nan mushrikan Makka, yana nan rubuce, gwamma mushrikan Makka da asha'ira, yana nan cikin littafin Ibnu Taymiyya. Yau kuma da mutanen Ibnu Taymiyya da asha'ira suka haɗu suka ce sun yafi juna akan su kare sahabi. A gunsu Ibnu Taymiyyah nan babar ma'aiki yar wuta ce, mahaifinsa dan wuta ne. Amma daidai lokacin da hadisi zo daga annabi ya ce da wani sahabi dan wuta, ka ce a ce ka raina annabi, amma cewa da babarsa yar wuta ba a raina shi ba, cewa da babansa dan wuta ba a raina shi. Wannan wani irin tunani ne. Ta haka dai a taƙaice jama'a, waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Wannan shine hakikar abin da ni nake faɗa. Nasabta annabi cin zarafi suka yi, kuma su suke zagin annabi, ni korewa nake. In sun ce ban gane fassarar ba, to alhamdulillah an zo gurin. Ita gwamnatin Kano ban san me ya hana ta ta haɗa ni da su mu zauna ba don su ganar da ni. A shirye nake wallahi alazim su fahimtar da ni hadisan nan in karɓa. Kuma ai abu na tsakani da Allah, malaman nan da suka fito suke ta mun kage, su za su fito mu zauna da su. Amma ba za ta yiwu ba yanzu kuna tunzura jama'ar gari ci amun buri, sai an ce za a zauna da ni ku ɓuya ku ce da yara za a zauna. To kuma jama'a da gudunmawar ku gurin raina muku hankalin da suke. Ya kamata duk wani babban malami da a yanzu aka nuno shi ko a mimbarinsa na juma'a, ko a makarantarsa ta Alhamis, ko a makarantarsa ta fage, yana farmin turar da duk za a zauna don tantance ƙarya daga gaskiya kan maganganun da nake, ya zama shi da kansa zai zo mu zauna da shi. Ba magana a ranar ya ce ban isa ba, amma a yanzu na isa, yana magana kaina. Sai da za mu gaba da gaba da shi ya ce sai dai bar ni da yara. A'a, inda zatu zama za a yi na Allah, to a mutsike kan ba jelawa. Duk malamin da yake cewa ban gane fasara ba, don Allah hukuma ki amsa wannan kira nasu, ki haɗa mu da su mu zauna su ganar da niyya fassarar take, kuma a shirye nake in karɓa. Sai dai idan fa gaskiya ta bayyana tare da ni. To kamar da na saba faɗa kullum, ni ban da ra'ayin ci a hana kowa wa'azi, ban da shi, ko a lazumta wa kowa ɗaukar fahimtata. Balle farin ce a farɗa wa mutum in ce a zubar da jininsa. Allah ya tsare ni da wannan. Wannan ta'addanci kenan. Kawai abin da nake faɗa, in muka zauna da malaman nan masu ta haushi yanzu a kaina, wanda ake ci haushin kare na ƙofar gida, in an ce za a zauna su ɓuya, su tinga turo sunan yara su ce da yara za a zauna. Amma yanzu suna amfani da karismar su gun kunna mun wuta a gari, sai dai suna tsoron mu zauna da su. To magana ta gaskiya, dirrar da gwamnati ta yi adalci ta haɗa ni da malaman nan muka zauna, gaskiya ta bayyana ɓangare na, ya kamata a ja musu layi su yi harkar su intawa. Ni ba na kira ga gwamnati a hana kowa fahimtarsa, ko a lazumta wani sai ya faɗa abin da wani yake faɗa, ko a halatta jininsa don ya yi wata fahimta a addini. Illa da ni abin da nake cewa, ba zan taɓa bin irin waɗannan hadisai da suka zubar da ma'aiki, suka rusa annabtarsa, suka rusa musulunci, kuma da hujjojina ba da ka nake ba. Kuma in magana nan ta Allah ce cewa gwamnati faɗa musu, magana ce ta ilimi. Ga sun littafai na kyau da ni yanzu gashi na ɗauko wannan tarihu Dimashqa ne na Ibn Asakir, ba rigimar gwamnati ba ce. Ka je in baka da shi ka siya ka duba, inda wani bayani da za ka yi min kai. Wannan Fathul Bari ne gashi, fassarar da nake wa hadisin nan ita Ibn Hajar ita yayi, gata a ciki, ka duba naka, in ba haka yake ba shikenan mu zauna. Gwamnati sara naman Kira su, kira ni dan a kashe wannan wutar, ke ma ki samu hutu. Suna ta cewa goya mun baya kike yi, dafa mun kike yi, gwamnati dafa mun take yi, saboda ta ƙi ta zubar da jini na. Wanda na imanin sun fi ni kusa da gwamnati, na yi imanin gwamnati ta fi ƙaunar su kaina, na yi imanin gwamnati ta fi jan su jiki fiye da ni. Ni ba ta komai da ni ma, da su take komai. Amma me yasa gwamnati ba ta afka min ba yadda suke nema? Saboda gwamnati ba mahaukaciya ba ce. Gwamnati tana sa karatuttukan nan ta da tun daga kan jami'an tsaro zuwa su masu mulki zuwa masu dokoki a hannu, suna bin karatuttukan nan na wasarai, sun kuma gane masu mun ƙagen nan ba su da gaskiya ko ta kwab. Wannan shi yasa suka ƙi afkan, ba dan na fi ku a gunsu ba, a hasali kun fi ni ma, dan da ba zo ana hulɗa da ku ni an ware ni ba. Ba abin da za a gani na gwamnatin a gani, amma kullum suna gindin gwamnati, kuma duk bukatunsu gwamnati take musu. Ni ko a faɗan buƙata ɗaya da gwamnati ta taɓa yi mu. To ya haka kuma ta fi so na? Ku ne a jikinta, ku take kula da ku, ku take harka da ku, ku ta ba kujerun makamai, take ba wa allowance duk wata. A haka kuma ni ta fi so dan rashin adalci. Don haka magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, a gwamnati mafitarki mai sauƙi ce. Gwamnati kike ta jan wannan al'amari yake tsawo. Kawai a haɗa zama. Malaman nan duk sun nuna kansu. Wani yayi a makarantarsa ta Alhamis, wani yayi a unguwar Fagge, wani yayi a Triumph, wani waɗannan da suka nuna kansu nan suka fito suke mun ƙarya. Wani aka bara yayi ran Alhamis. To ba magana za a zauna ka ce ka ɓuya bayan ka fito ka faɗa har ka ba Allah kwana 7 ga yadda kake son yayi ma. In bai maka yadda kake so ba za ka gaurai da shi, shi ma za ka sa mai zanga-zanga. To yanzu lokaci yayi da za ka zo mu zauna da kai, ya ce ka ce ka baje da hadisan nan ganewa ne ban ba duhun kai ni da ni. To ka ganar da ni, na shirya zan kwantar da kai in karɓi gyaran. Da haka duk malaman nan sun gama ayyana kansu an sani. Daga ɓangaren Izala, ɓangaren Salafiya, ɓangaren Ƙadiriya, kowane ɓangare sun nuna kansu. Kawai rubuta takardar gaya za a yi, ba wani topic da ya wuce kowannensu ya ce hadisan nan ba haka suke ba. A haɗa ni da su su ganar da ni. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.